Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Azima da Aziza, kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Da washe gari sai dare Mom ta samu damar yin waya da Nawas. Ya shaida mata cewa ya isa lafiya. Mom ta ce, "Masha Allah, haka ake so, Allah ya taimaka, ka gaishe min da son." Zai ji Mom, ina Sultana? Suna can ɗaki ta da Aziza suna karatu. Dama kuwa ina son yi magana da kai akan yarinyar nan. Ina so zan nema mata makaranta, tana da kaifin basira. Wallahi ba su kai sati da fara karatu ba, amma kar ka ga yadda kanta yake ja, abun mamaki. Shiru Nawas yi na ɗan lokaci, har sai da Mom ta kuma cewa, "Nawas, baka ji me nace ba ne?" Na ji Mom, duk yadda kika yi daidai ne, Allah ya baki lada. Amin Nawas. Hira suka ɗan taɓa kafin suka yi sallama da shi. Bayan sati 2 da tafiyan Nawas, abubuwa da yawa sun faru. Daga ciki kuwa har da fara azumi da aka yi. Sosai a wannan wata ta Ramadan, Aziza ta dage da addu'a. Allah ya takaita mata wahalar neman ‘yar uwanta su koma gida. Don ta kosa ta koma gida ta ga iyayenta. Kullum da Hajja take kwana da ita take tashi a ranta har ma da Baffa. Ta mai da lamuranta ga Allah. Ta ɓangaren Azima kuwa ta kasa gane me ke mata daɗi. Dama duk azumin duniya ita kan bayinsa take yi ba. To wannan ɗin ma hakan ta kasance don ko ɗaya bata yi ba. Sosai kuma take saka wasu Hajjaji ido na duk wani ƙulli da suke wa Almazin. Ana azumi lafiya da yardan Allah, tunda Nawas ya bar Najeriya ya kasa samun nutsuwa. Ga mafarkin Aziza wanda ya gallaza wa rayuwarsa, wanda ya rasa ya zai da wannan mafarki. Gashi ya kasa gaya wa kowa. Wanda hakan har rama ya fara saka shi. Wanda an tambaye shi sai ya ce azumi ne, kuma ya haɗa masa da ba a gida yake yi ba shi yasa. Ana sauran kwana 3 sallah, Sultana ta kai musu ɗinki wajen telanta, inda ya cire musu zuƙa-zuƙan ɗinkuna na gani na faɗa. Laces ne kala 2, atamfa kala 3. Sai shadda da material kala ɗaɗɗaya, ga gilansu da takalminsu da sarƙa da ɗan kunne da komai da komai. Haƙiƙa Mom ta yi ƙoƙari. Sultana kuwa ta yi bajinta wajen zaɓo musu kaya masu kyau. Ita ma Azima an yi mata, amma san ba sa gabanta, don ba ta saka a ranta za ta yi wani kwalliyan sallah ba. Ana gobe sallah sai aiki suke yi dukkansu a kicin har da Mom. Sultana ta ce, "Mom, wallahi zan yi wa Walid babu daɗi. Kin ga yadda takura min wai yana son Aziza?" Mom ta yi murmushi ta ce, "Kai yarinta, duka-duka nawa kike bare kuma Walid." To kuma a je ga maganar Aziza, wacce take shekaran ta 15. Aziza, ki mai da hankalinki akan karatunki kin ji ko? Insha Allah bayan sallan nan zaki fara zuwa university din su Sultana tunda Allah ya baki ƙwaƙwalwa. Kar ki biyo shirmin Walid, kar ma ki fara kula sa. Idan Khalil ya jima ransa ne zai ɓaci. Aziza a ranta ta ce, ina kuwa nake da lokacinsa. Da ya san wace ce ni, da ba zai so ƙara yin magana da mai irin sunana ba ma. A fili kuma ta ce, ni Mom ina da buruka masu yawa ba da lokacin kula sa. Yauwa Aziza ta. Cewar Mom, nan suka ci gaba da aikinsu har ƙarfe 12 dare kafin suka tattara suka kwanta. Da washe gari tunda suka yi sallan asuba ba su koma bacci ba. Abinci suka yi dukkansu har da Mom. Ƙarfe 8:30 suka gama. Sultana ta ce, Aziza, ki yi wanka da sauri, ki zo mu je masallaci. Aziza ta amsa da to. Wanka suka yi suka saka shaddar su, sannan suka saka hijabin su mai alkebba da takalmin su. Suka fito har da Mom, ita ma ta dake a cikin lace ɗinta. Gaba ɗayansu za su je masallacin. Don Mom ta ce abu ɗaya daga shekara sai shekara, nan ma sai mai tsawon rai wanda Allah ya nufe sa da gani. Haka aka yi idi lafiya, sai fatan Allah ya amshi ibadunmu na alkhairi, ya yafe mana kurakuranmu amin. Bayan sun dawo gida, ‘yan uwa da abokan arziki suka hau zuwa, ana yi wa juna barka da sallah. Masu kawo abinci suna kawowa, wayanda ake kai musu ana kai musu. Mom tana haɗawa ana bayarwa ana miƙawa bayan Allah. Da lemuka da fiyo wata da kuɗi haka Mom ta dinga rabo. Sultana kuwa tana cikin ‘yan uwanta ana shan hoto, ana gaisawan an daɗe ba haɗu ba. Mom ce ta shigo cikin babban falon ta kira Sultana ta ce, Sultana, wai ina Aziza ne kam? Wallahi Mom tunda muka dawo ina jin bayan mun gama haɗa abincin nan zan fita da shi ban ƙara ganin ta ba. Dan tun sadda baki suka fara shigowa ban ganta ba. Mom ta ce, kin san Aziza ba ta son mutane kamar kunyansu take ji. Yanzu haka ba mamaki tana ɗaki. Wallahi kan Mom kunyan mutane take ji. Ko mu na gidan Aziza bata gama sabawa da mu ba, bare kuma yau ta ga mutane ai ba za ta fito ba. Amma bari na je na fito da ita, dan yau yawon sallah za mu je mu ga ƴan uwa da abokan arziki. Mom ta ce, dubo ta to, sai ku shirya ku fito, ni ma zan je gidan Hajiya Hauwa, wato gidan surakanan Sultana.
Hajiya Hauwa ita ce maman su Khalil wanda zai auri Sultana. Dan yau mu ma za mu je ziyara ne. To mom, Sultana ta faɗa tana tashi da sauri. Ta yi ɗakin Aziza, a lokacin ta gama kukanta, tana tunanin wancan sallan tana gida tare da hajjanta da baffanta. Sultana tana shigowa, Aziza na fitowa daga bayi ta wanke fiskanta. Sultana ta ce, "Oh Allah Aziza, saboda kin ji gidan a cike shine kika ɓoye a ɗaki? To maza ki shirya, za mu je yawon sallah." A'a Anti Sultana, ba na son fita, ba zan je ba. Wallahi sai kin je. Momi ma fita za ta yi, yau ranar zumunci ce. Yau fa ranar farin ciki ne, amma kina kan ba kya farin ciki. Ko dai mun miki wani abun ne? Aziza ta girgiza kai. To idan har ba mu miki komai ba, ki shirya ki canja kaya, ki saka atamfa. Birni mana je na canja kaya. Aziza ta gyaɗa kai, Sultana ta fice. Har Sultana ta shirya, ta sha makeup ta kashe ɗauri. Ta ɗauki hotuna ta tura wa Khalil ɗinta, sannan ta fito ɗauke da handbag ɗinta. Ta shiga ɗakin Aziza ta same ta ta canja kaya, amma tana zaune riƙe da ɗan kwali a hannunta. Sultan ta ce, "Baki yi kwalliya ba." A'a, Anti Sultana ba zan yi ba. A yau sallan? Wallahi baki isa ba. Sultana ta faɗa tana ɗaukan fauda ta hau goga a fiskan Aziza. Sannan ta shafa mata red lipstick. Duk da fiskanta ta ƙi bari ya fito sosai, amma ta yi kyau. Sannan Sultana ta kashe mata ɗauri. Subhanallah, Aziza ta yi kyau sosai. Nan Sultana ta ɗauke su a hoto. Duk da Aziza bata ɗago fiskanta sosai ba, sannan bata ɗago idonta ba. Bayan sun fito falo suka sake yi da mum, sannan suka fice a gidan. A mota Sultana ta tura wa Nawas hotunan tare da rubuta masa "Happy Sallah Bro Nawas." Ko da Nawas ya buɗe, ya ga hotunan ‘yan uwa da abokan arziki. Allah sarki gida daɗi. Ya faɗa yana murmushi a ransa. Wani hoto ya buɗe ya ga mum, sai da ya sumbaci hoton, sannan ya sake buɗe wani. Ya ga Sultana ta yi kyau sosai ya ce, "Nice sis." Ya sake buɗe wani ya ga mum da Sultana, yana murmushi yake faɗin, "My world." Wani hoton ya sake buɗewa ya ga Sultana da Aziza, amma bai gane ta ba. Sai da ya ƙara buɗe wani ya ga tana dukar da kai kamar amarya kafin ya gane ta. Sun sha lalle kuwa. Wani hoton ya sake buɗewa, Aziza na zaune a mota bata ma san Sultana ta ɗauke ta ba. Lumshe ido na wasu yana karanto addu'ar masifa. Dan Aziza jiya yake ta zama masa masifa. Kansa ne ya hau sara masa sai da ya ji yayi daidai kafin ya fita. Ya fita don ya je ya samu amininsa su ma su fita. Kwana 4 su Sultana suna yawo. Kullum kuma idan sun yi wanka sai Sultana ta musu hoto ta tura wa Nawas. Tun yana buɗewa har ya daina buɗewa. Dan ganin hoton shi ke ƙara masa mafarkai a ganinsa kenan. A ɓangaren Azima ko kaɗan bata yi wankan sallah ba bare ta yi shigan sallah. Haka ranar sallan ta wuni tana jin haushin kowa. Kiris ya rage abincin sallan bata saka masa dafi ba. Don haka kawai ta ga kowa yana murna da farin ciki. Ita kuma tana jin kamar zuciyarta za ta fashe don baƙin ciki da takaici. Haka aka gama cin sallah, Azima bata yi shigan sallah ba. Illa kayan fulaninta da ta dinga yawo da shi har satin sallah. Bayan komai ya daidaita, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Bayan sallah da sati 2, Aziza ta fara zuwa university ɗin su Sultana. Ba ta shiga hidimar kowa, kasancewar ta san ita ɗin ba mutum ba ce. Haka za ta je ta dawo, idan kuma Sultana da fefa za su je tare su dawo tare. Tana nan tana tara kuɗinta har ma da wa'inda ta samu a sallah, don ta ce kwanan nan za ta bar gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah Jauro ka taimaka wa ‘yata, kar mayyan nan ta kashe ta. Ya faɗa yana riƙe kafan Jauro. Jauro ya ce, wallahi Malam Halliru na kasa wa ‘yarka magani, wannan mayyan tana da taurin kai. Salti ɗan gidan Jauro ya ce, wallahi baffa na bayi da baiwa irin ta Baffa Magaji. Dama wajen Baffa Magaji kuka je da ta samu sauƙi, amma ku fara zuwa ku yi kamun kafa da Sarki Cibaɗo. Wallahi zan ci ubanka Salti, za ka fita mini ka bani waje ko sai na bazar da kai da sanda. Salti ya miƙe yana ƙunƙuni yana faɗin, to don na faɗi gaskiya kuma baffa? Salti yana faɗa ya fita. Malam Halliru ya ce, hakika mun yi kuskure, dole wajen Magaji za mu je neman taimako. Wajen Sarki Cibaɗo Malam Halliru ya je yana kuka, yana ba wa sarkin yankin Kwana haƙuri. Akan ya taimaka ya sa baki, ya yi Magaji ba wa magana, ya taimaka ya duba masa ‘yarsa. Sarki Cibaɗo cikin tunzura ya ce, ayyo, ashe kuna son yaranku. Shi da kwakwara masa yaransa yayi yaya kenan. Har kwanan gobe, Jumala ba ta magana, ba ta um, ba ta um. Nan kuka ɗaure Aziza kuna shirin kashe ta. An yi haka ko ba a yi ba? Cikin kuka, Malam Halliru ya ce, mun yi kuskure ranka ya daɗe, amma ba laifinmu ba ne. Jauro ne ya zuga mu ya sanya mana tsoro da shakku. Don Allah a taimaka mini. Sarki Cibaɗo ya ce, idan Jauro ya ce ku faɗa wuta, za ku faɗa? Idan har Magaji zai taimaka maka a ra'ayin kansa, falillahi alhamdu.
Amma idan ya ƙi, wallahi daga nan fada babu wanda zai saka baki. Malam Halliru ya amsa da ya yadda, shi dai a masa izini ya je gidan Baffa. Sarki Cibaɗo ya ɗaga masa hannu alamun ya je. Godiya sosai Malam Halliru ya yi, ya tashi da gudu har yana tuntuɓe. Bayan Malam Halliru ya tashi, wazirin Kwana ya ce, "Ranka ya daɗe, bana tunanin Magaji Bawa zai ki taimakawa Malam Halliru." Garkuwan Fulanin Kwana ya ce, "Tabbas haka ne maganan ka waziri. Magaji Bawa yana da kyakkyawan zuciya, yana da tausayi, yana da haƙuri. Yanzu sai kaga ya taimaka masa." Sarkin fadar Kwana ya ce, "Ai halin Magaji Bawa sak yarinya nan tasa Aziza. Amma kaga wannan shedaniyar Azima? Sarki Cibaɗo ya ce, "Barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba. Ita ma Azima Banju ne ke rayuwa a jikinta. Ba za mu iya tantance ya halayyanta yake ba har sai an raba ta da Banju wanda yake rayuwa a jikinta. Ko kun manta da komai nata yake rayuwa. Azima fa ba Azima ba ce, Banju ne. Amma ni dai na san ɗawisu ba za ta ƙirƙiri banza ba." Garkuwa ya ce, "Tabbas haka ne ranka ya daɗe. An fa ja watanni rabon Azima da Aziza da wannan yankin. Wallahi har bana son haɗuwa da Magaji saboda tausayin da yake bani. Gashi dole mutum ya dinga tunani, yaran suna lafiya ko akasin haka. Babban abin jin ma ita ce Azima. Mu nan da muke yankin jeji ne ma ya muka iya da ita. Bare kuma aje ga mutanen birni da suke da yawa ɗin nan. In Allah ya yarda suna lafiya, Allah kuma zai kare bayansa daga sharrin Banju. Ina da kyakkyawan zato wannan yarinyan Aziza za su dawo insha Allah. Sannu sannu baya hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Duk tsawon watanni ko shekaru su Azima da Aziza za su dawo. Cewar wazirin Kwana, Sarki Cibaɗo ya ce, haka shi ma magajin yake faɗi, za su dawo insha Allah. Yana ji a jikinsa yaransa suna nan lafiya kuma za su dawo gare sa. To Allah ya dawo mana da su lafiya. Ni kan ma Azizan nake son haɗawa da ɗan wajena, cewar Garkuwa. Waziri ya ce, kai yanzu Garkuwa a tunaninka ɗanka Garbiyo zai yadda ya auri Aziza ne? Ai kai ɗanka bai yi halinka ba sam. Tsoron bala'i ke gare sa sai ka ci ba Fulatani ba. Sarki Cibaɗo ya yi dariya ya ce, wallahi ko cewa akai Azima da Aziza sun warke, bana tunanin Garbiyo zai yadda ya auri Aziza. Garkuwa ya yi murmushi ya ce, Garbiyo kam sai a hankali, amma idan ya samu Aziza rayuwarsa za ta yi kyau, don na yaba da halin yarinyar sosai wallahi. Haka ne kam, yanzu dai addu'ar shine Allah ya dawo da su lafiya, aka amsa da amin. Baffa na zaune a bukka yana lazumi. Hajja kuwa ta samu zamar kofan bukka akan tabarman kaba. Idanta kamar kullum a bakin ƙofa. Sallah ce kawai ke tayar da Hajja, sai kuma tsakar dare in za ta shiga ta kwanta. Duk da baccin sai dai sama-sama. Ta ajiye idonta a bakin ƙofa, ta ce ba za ta gaji da jiran dawowar yaranta ba. Za su dawo gare ta, tana jin hakan a jikinta insha Allah. Sallaman Malam Halliru ne ya fargar da Hajja, amma bata amsa ba. Sai Baffa da ya fito yana amsawa. Hajja ta janyo mayafinta tana gyara lullubinta. Baffa ya bada izinin shigowa. Malam Halliru ne da matansa da ‘yarsa a hannunsa suna kuka. Suka zube a gaban Baffa. Shiru Baffa yana kallon Malam Halliru kafin ya ɗora idonsa akan ‘yar da ke hannun Malam Halliru. Yana ganin ta ya gano matsalar da ke damunta. Shiru Baffa yayi ba tare da yayi magana ba. Malam Halliru cikin kuka yake faɗin, "Dan Allah Magaji ka taimake ni, wallahi ita kenan yarinya ta. Na jima kafin na samu haihuwa, gashi mayya tana shirin kashe min ita, ka taimaka mini Magaji." Shiru Baffa yayi na wasu lokuta kafin ya ce, "Ni ma su kenan gare ni, ɗaya ta gudu da kanta, ɗaya kuma kun kusan kashe ta, inda daga ƙarshe na kore ta da kaina. Hakika mun yi kuskure Magaji, ka yi haƙuri." Shiru Baffa yayi bai yi magana ba. Ganin hakan ya sa matan Halliru zuwa ta kama kafan Hajja tana kuka. Kallon ta Hajja ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Na san abin da kike ji a ranki a matsayinki na uwa, na fahimci hakan. Baffan biyu, ka duba ta don Allah, su ci albarkacin macizai." Hajja na gama faɗin hakan ta shige bukka. Baffa kuma ya duka ya kamo goshin yarinyar ya matse, ya rintse ido. Ya gane manyan da ke jikinta. Tana ɗaya daga cikin waɗanda suka gudu ranar da ya haƙo kayansa. Jin Magaji a kanta ya sa ta hau ƙururuwa. Baffa ya ce, "Aikin sake kawo kanki." Cikin gurnani ta hau ba Baffa haƙuri. Baffa ya ce, "Tun asalinki dama ke annoba ce. A wancan karin da ban ƙona ki ba, na rufe ki ne, yanzu kuma ƙona ki zan yi. Dan idan na barki ban san waɗanda zaki ƙoƙarin kashewa ba." Baffa na faɗin hakan ya rintse ido, tare ɗora wa yarinya wani farin dutse a ƙirjinta. Ta saki ihu mai cike da amo, kafin ta koma ta yi shiru. Zuwa wani lokaci aka ji ta yi ɗib. Malam Halliru ya ce, "Magaji, ba dai ‘yata ta mutu ba." "Yarka bata mutu ba Malam Halliru, amma ta samu lafiya insha Allahu. Ku tafi gida, ga wannan kuma idan ta farka ku yi mata hayaƙi da shi." Hawaye Malam Halliru ya goge ya ce, "Tabbas mutane irinka ba su da yawa a wannan duniyar namu Magaji. Don Allah ka yafe mini, wallahi jauro ne, ka yi haƙuri don Allah.
Allah kuma ya dawo da Azima da Aziza lafiya. Baffa ya amsa da amin. Malam Halliru da matansa suka fita, suna kan yi wa Baffa godiya. Baffa kuma bukkan Hajji ya shige, ya same ta zaune a gadon karanta, ta yi shiru. Zama kusa da ita ya ce, "Jumala?" Hannu Hajji ta ɗaga masa, ta ɗan yi shiru kaɗan kafin ta ce, "Kar ka damu baffan biyu, na rungumi ƙaddarata, amma ka san ita zuciya ba ta da ƙashi sai tsoka. Duk yawan watanni ko an shekara ni kullum abu ɗaya nake gani." Tana gama faɗin hakan ta tashi ta fice. Baffa ya ce, "Duk inda kuke Allah ya kare ku. Hakika idan na kama Banju kisan da zan masa wannan karon kare ma ba zai tona ba. Dama irin wa'innan hatsabiban aljanun ba sa gane rarrashi. Ni ma zan nuna masa waye ne." Bayan wata 5, abubuwa da yawa sun faru a wata 5 ɗin nan. Daga ciki kuwa har da ‘yar gayu da Aziza ta zama, turanci a bakin ta raɗau. Ga shaƙuwa mai ƙarfi ya shiga tsakaninta da Sultana. Haka maman ba ta nuna mata bambanci tsakaninta da Sultana. Lokuta da yawa Aziza ta sha yunƙurin guduwa amma sai ta kasa hakan. Sakamakon yarda da su suka yi da ita. Gashi ita ba za ta iya gaya musu gaskiya akan ƙaryar da ta yi musu ba. Ta rasa yadda za ta yi. Gashi a wannan lokacin tana buƙatar canja wani gari ko Allah zai sa ta dace. Akwai ranar da suke hira da Sultana take gaya wa Aziza za su je Zaria bikin ƙawar Sultana ɗin. To yanzu shirinta idan sun je bikin daga nan kawai ta gudu. Idan har ta duba bata ga Azima a Zariyan ba, to za ta sake canja wani garin ne. Dan yanzu alhamdulillah, ko da mom bata bata kuɗin aikinta ba, a kuɗin da take samu na alheri ya ishe ta ta yawata neman ‘yar uwarta. Bare ma kuma alherin da suman suka yi mata ya fi abin da za su bata sau 100,000. A ɓangaren Azima, ita ma ta zama wani iri da ita. Sai faɗi take yi, ta shigo gidan da ya dame ta. Tun sani ta shigo gidan ta ji kamar an ɗaure ta. Gashi da yana ta ci burin hawa can sama, pat ɗin almazin abun ya ci tura. Ala dole ta yi haƙuri tana zaman jiran dawowansa. Don ta fara jin kishin-kishin a bakin su maman Hanan, cewa nan da wata 6 almazin zai dawo. Don haka Azima ta koma tsumayi jiran dawowan almazin. Masu sauraro, ni ma dai ina nan ina zaman jiran dawowan nasa don ni da kaina na ƙosa ya dawo in ga wane ne wannan almazin ɗin. Na san kuma kuna zaman jiransa. Domin mu ga wane ne wannan almazin ɗin, sannan kuma me ke tattare da wannan almazin ɗin. Sai mu haɗu bayan wata 6 idan ya dawo. Oh, ina nufin sai mu haɗu zuwa gobe insha Allahu domin jin wane ne wannan almazin ɗin. A ɗayan ɓangaren kuma, gafa Aziza tana shirin ta gudu ta bar su Sultana. Shin in dai ta bar su ina za ta faɗa? Kuma ta ya za a yi ta gudu? Shin za ma ta iya guduwan kuwa ta bar su irin wannan shakuwa da suka yi? To, domin jin ina ta kaya tsakanin su sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.